Ne ɗigo zuwan kansa yake yi, daga nan sai su haɗu, sai kuma su zama sun ba da wannan natija.
Mm. Haka ne.
Wannan abin da ya kamata kenan shugabanni misali ba in mutum ya ce zai tsaya, wato abin da shi mutum yake kira abin nan inside outside in.
Outside in.
Wani ba sai na waje ya canza sannan ban canza, ba za a samu canji ba.
Mm.
Amma daga inside out, ni me zan yi nawa, me zan canza saboda abubuwa su canza.
Mm. Mm.
Bari kafin in sa wannan, ina ganin bari ba da wani misali.
Mm.
Da karanta a cikin wato manomi ne yake makotaka da makiyayi.
Mm.
To ka san a irin tsarin Turai da waye za ga cewa in akwai manomi a Chinese rai gonar tasu dole yana da karnuka, kuma karnukan ne irin wato manyan karnukan nan ne wanda idan suka zo yawa.
Mm. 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 Na gaske. Mm.
To shi ko makiyayin nan yana ana haifar mara yan ƙananan dabbobinsa, raguna yan ƙanana, su kuma waɗannan karnukan da sun zo kawai sai su cinye.
To, sai su turmushe su.
Saboda haka sai ya tafi, sai yake cewa sai ya tafi wajen ya yi mar magana, ya yi mar magana, don Allah ka rinka niki waɗannan karnukan na ko makota yaƙi.
Mm.
Sai ya tafi wajen alƙali, sai yake cewa alƙali, yake cewa ni gaskiya abin da ya ishe ni, amma a yi mana hukunci. To alƙalin mai hikima sai yake cewa idan ne maka, kana son yi maka hukunci ne ko kuma kana son baka shawara?
Mm.
Saboda idan ne maka hukunci gabar ku za su zamanto tabbatacciya har abada tsakanin ka misali ga wannan abun.
Mm.
In kuma kana son baka shawara ne da zaka zo, yake cewa ni dai kawai dabbobi na su tsira.
Mhm.
Sai ya ce to abin da ya kamata kai gashi gashi ga abin da ban gaya maka. Sai ya tafi gida. Da ya tafi gida sai ya zo wajen wannan manomin. Manomin yana da 'ya'yansa, manomin yana da 'ya'yansa, shi kuma yawan sabon haihuwa, yan raguna yan ƙanana kaɗan kaɗan.
Mm. Mm. To.
Sai ya ce wallahi waɗannan ragunan daga 'ya'yanka sun fara tasowa, kasan yara da son wasa da ƙananan dabbobi ɗin.
Mm. Mm.
Sai ce gashi nan wani ga nasa, wani ga nasa, wani ga nasa, yan ƙanana.
Mm.
Sai ba wannan manomin nan ya farin ciki, yaran suka yi ta murna, suka yi ta tsalle, suke cewa mun samu abin nan ɗinmu.
Mm.
Saboda haka ga waɗannan dabbobin yanzu a cikin gidansa suke, a cikin gonarsa suke.
Mm. Shi kenan. Mm.
Saboda haka abin da ya yi sai ya ce to kaga waɗannan karnukan ba su da kirki, yake ga 'ya'yan gara in san yanayin waɗanda tun da yaran nan suna son waɗannan dabbobin, ga kuma makoci na yi, bari in kama waɗannan yi musu keji. Sai yi wa karnukan nan keji, ba a sakin sai da daddare lokacin da ake buƙatar za su yi gadi ko lokacin da za a abin nan.
Mm.
Yaran nan su kuma suka samu dabbobin suna ta abin nan.
Mm.
To wannan sai alaka ta girmama. Shi ma da ya ga cewa ya mara kyauta, sai in ya kaɗan samu ɗan amfanin gona irin abubuwa da wannan nan sai ya aika masa, shi ma sai ya aika mar da nono, sai suka zamanto wato abin nan abokai da yan uwa.
Sai ya kai masa. Mm. Mm. Ya huta ta hikima.
Ya huta ta hikima. Amma yayin da muke tunanin cewa a'a, kamar yadda muke faɗa wa cognitive closure ɗin nan, hanya ɗaya ce kawai, dole kawai in ba zai yi kaza ba shi kenan.
Mm. Mm. To babu wani.
To wannan idan ka ɗau wannan hanyar sai ga cewa kullum muna nan a yanda muke. Kuma wannan ita ce abin da wannan shine tsarin da muke kai, cewa idan shugabannin nan ba su yi fa kaza babu abin da zai canza.
Mm. Mm.
Wanda ba ne ba lalle ya zamanto haka ba.
Ba daidai ba ne.
Idan wato misali jami'o'in nan ba su yi kaza ba, to fa babu abin da zai zamanto yayi. Ita cewa wannan abin ba daidai ba ne, akwai hanyoyi daban hikima ba a zo a zauna sai ga cewa kuma an warware.
Mm. Daban-daban.
Kuma ƙasashe da abin
Kuma ina jin akan hakan ne shi Stephen R. Covey shi ne ya rubuta littafin sa Third Alternative.
third alternative, wanda ina jin waɗansu yaran su karanta ya Seven Habits.
Eh. Mm. Mm.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Ismail Awwal Sarki sa ga wasu maro.
To
Na'am.
To alhamdulillah, kamar wannan bayani da kai ƙarshe, kamar na waɗannan yaran wanda aka ba su dabbobi ko aka.
a gurguje kamar sai ke
Muna jin ka. Ok, to line ya abin.
layukan na.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To kai dai kana tare da Ibrahim mai ƙarfe kalma ta da dogon layin da daga tsohon baraka.
Na'am, Malam Ibrahim.
Gurguje.
Eh, ai iya ne game da magana da kuke yi. Wallahi ba mu da wani tunani matasan mu sai dai a hau Facebook, a hau wannan a dinga tura sauran da ɗaya yi. Ka gani? To ya kamata a ce matasa su tunani kamar yadda kuke dan abin nan. Domin da magana da kuke cewa ko ana cewa yaƙi mutum ba wai ko kai da makami ba ko da bindiga. To wallahi an riga an yaƙe mu gaskiya. In za mu ga mutum ya je karatun addini ko wani abu wanda zai amfani sai ya ɗauki yana ta tattaunawa yana wasu abubuwan. A gani to kaga ta nan an riga an yaƙe mu.
Hello?
Muna ji, muna ji.
Idan ya riga ya yi da ban tun da muke ke so ku a hankali da shi inda kuka duba. To ya kamata kuma gaskiya mu da mai tunani da kwakwalwar mu mu rinka abin da ya dace, to shi ne zai sa mu rinka yin abubuwa mai amfani wanda zai amfana da rayuwar mu. To kuma Allah ya sa mu da kuma da wannan abu za mu ci gaba da bibiyar ku domin mu ji iya ƙarshen abubuwan da za a ci gaba da.
Insha Allah. Amma da ni da kai da raguwar matasa, misali ni in tunani na, misali kila mu mun yi wannan tunanin kan cewa iya abin da misali za mu yi kenan, misali mun faɗakar.
Eh.
Misali wani kuma yana zaune a gida sai ya ce, a to matasan nan na ga lokaci kaza suke yin kaza, ni ko me yasa ba zan yi musu kaza ba?
Mm.
To kowa ya zamanto in muka yi wannan tunanin gaba ɗaya sai mu haɗu sai mu haɗu, amma ba mu zo mu ce mutane kar ku yi kaza ba. Da musulunci in ce kar ka yi kaza, daina yin kaza, yana kawo maka matsala.
Mm. Yauwa, zai kawo.
Yauwa, saboda haka mu yi tunanin makwafi, mu yi tunanin abin nan. Mu yanzu misali kamar a matsayin misali mun tada ko mun bayyana abin, to sai mu haɗu kuma mu fara tunanin, a to tunda matsala ce ya yi kamata mu fita.
Mm.
Kamar mu ne mun faɗa rami gaba ɗaya, za a ce to ya za mu yi mu fita?
Mm. Yauwa. Yauwa.
Wani ya ce wataƙila ina ganin mu yi ɗauka wuya idan ya hau wannan ya ja, wani kuma ya ce a'a ni ina ganin mu yi ƙoƙarin wataƙila mu fara haƙa rami ina kaza kamar mata kowa ya zamanto mu haɗu mu yi tunanin.
Yauwa. Yauwa. A cicciɓa wani. Mm.
Shi yasa muka maganar wato brainstorming al'asu zihni, zamanto mu haɗu gaba ɗaya mu tafi.
Mm.
Amma in ba haka ba muna ta tunanin cewa faɗakarwa faɗakarwa, gaskiya ina ganin ba a daɗe abin nan.
Mm. Ba iya faɗakarwar ba ce. Na'am.
To,
Na'am.
Ina jin kamar.
ina tafiya kan layin da.
Ok, to bismillah.
Ba kamata ya bin gaskiya kamar yadda kuka faɗi nan, ni ne daga yau duk wani abu da na san zai amfani ina yi, to sauran matasa dan Allah dan annabi su ma su koyi da wannan abubuwan da ake.
Insha Allah Malam Ibrahim.
Kuma wannan duk ba zai ba kuma mutane akan layin.
Insha Allah mun gode sosai, mun gode.
Mm.
To ina ganin wannan ita ce waya ta ƙarshe ko? Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Zan ko daga Na'ibawa.
Na'am malam.
Ni kuma abin da zan ɗan yi tsokaci a kai shi ne kamar maganar sabis ɗin nan da kace akwai wata da taɓa yi. Ni ma na yi sabis, akwai wani aboki na a can. Wato shi ma abin da yake faruwa ana nuna masa cewar arewa babu komai.
Na'am.
Babu abu. Wato da ya zo nan Kano muka ci gaba da mu'amala da shi, wato abin da zai baka mamaki gaba ɗaya shi ya ma kasa komawa.
Eh. To masha Allah.
To ka gani irin wannan abubuwa idan ana dan faɗakarwa da cewar kuma ba haka abin da ake gaya musu ba, kuma da kuma abin da ake gaya mana a nan, to kaga za a samu ci gaba.
Mm. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Haka ne kenan, masha Allah. To ina ganin kamar lokaci yayi kamar yadda ake yi mana ishara. Don haka za mu tsaya daidai nan, mun so mu tara nan gaba insha Allah a shiri na gaba, wato gobe kenan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin Malam Abdulkadir Ismail da kuma Saifullah Ibrahim da ya sada mu da ku ya sarrafa kuma na'ura, ni Aminu Ismail nake cewa kwana lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
فأكون الأول بالخير وأكون الفائز بالخير، وعلى نهج رسول الله أمضي مختبئا في سيري، وعلى نهج رسول الله أمضي مختبئا في سيري، أمضي مختبئا.